Suna Allah mai rahama mai jin kai. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komi, wanda ya sanya a cikin wannan zamani da muke rayuwa mai albarka, a cikinsa aka samar da abubuwa na kirkire-kirkiren zamani masu matuƙar amfani ga rayuwar ɗan adam, a gefe guda kuma masu tsantsan cutarwa a gare shi. Na daga cikin irin abubuwan da aka samu a wannan zamani cikin ni'ima da falala na Ubangiji shine akwai technology da ya yalwata a cikin al'umma, da ilimi na sadarwa da ɓangarori na kimiyya wanda za su sauƙaƙe maka abubuwan da suke nesa da kai, su kawo maka shi kusa a ɗan ƙanƙanin lokaci, ka biya buƙatu masu tarin yawa. Ubangiji ya mana ni'ima da baiwa da irin wannan a irin wannan zamanin da muka rayu, wanda ɗan adam na zaune a wuri guda zai iya tafiya wata ƙasa mai nisan kilomita, zai iya aiwatar da abubuwan da mutane 100 za su iya aikata shi shi kaɗai a lokaci kankani, ba tare da taimakonsu ba, ba tare da an ɓata lokaci mai yawa ba. Abin da za ka shekaru da yawa kana gudanarwa duka, sai Allah ya sauƙaƙe maka a wannan zamanin namu da muke rayuwa a cikinta. Duk don mu gane cewa ni'ima ne da falala na Ubangiji, mahaliccin kowa da komi. Da haka muke gode masa bisa ga wannan ni'imar. Bayan ya halicci waɗannan ni'imomi, sai ya sanya suka zama matsaloli gare mu, matsaloli masu girma, wanda idan ba mu sa'a ba ko ba mu wasa ba, sai su zanyo sanadiyar azaba gare mu gobe kiyama. Sannan ya sanya suka zamo masu matuƙar amfani ga mutane, ga mutumin da ya tasarrufi da su, ya amfani da su ta inda Allah subhanahu wataala yake so, ya kula da ladubba, ya kuma kare mutuncin ƴan uwansa da yake rayuwa da su, ya kare tarbiyyarsa na addinin Musulunci. Allah subhanahu wataala ya karrama mu da irin wannan falalan ne ba dan komai ba sai dan mu san junanmu. Da wanda ba za ka iya sanin shi ba, za ka rayu a duniya, ta hanyar irin waɗannan ala da aka samu a irin wannan zamani za ka san juna, za ka sada zumuncin juna a ɗan takaitaccen lokaci. Da haka Allah subhanahu wataala ya sanya mu muka zama jinsi na iri daban-daban, ƙabiloli iri daban-daban, amma duka sai mu haɗu, musamman ta hanyar amfani da social media. Allah subhanahu wataala bayan ya mana wannan ni'imar, ba a bar abin ya tafi saki ba kaidi ba, ya haramta mana abubuwa masu yawa a cikinsa. Mafi girman abin da Allah ya haramta mana shine abin da yake iya zuwa ta hanyar amfani da wayoyin hannayenmu, mu tafiyar da mafi yawan lokacinmu ba tare da mun yi abin da ya kamata ba. Haka nan mu yi amfani da shi wajen kallon abin da Allah ya haramta mana, ko mu yi amfani da shi wajen keta mutuncin junanmu. Allah subhanahu wataala ya haramta mana irin waɗannan na ƙazanta da shaidanu da suke amfani da waɗannan kafofin sada zumunci ɗin su gurɓata tarbiyyar musulmi, su lalata imaninmu. Sannan Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa ba za mu yi amfani da waɗannan wayoyin namu ba cikin abin da yake da alaka da mutuncin mutane, ko kuma abin da yake da alaka da najasa, bibiyan al'aura na mutane. Muna shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah madaukakin sarki, wanda shi ya shar'anta mana a cikin addinin Musulunci mafita a cikin kowane kunci da tsanani da muka samu kanmu. Duk sanda dan adam ya samu kanshi a cikin matsi da wahala da laulayi da fatara da kamajika ko rashin lafiya, so in ya koma zuwa ga Allah, ya bibi ayoyi na Alkur'ani wanda suke da alaka da wannan damuwar tasa, ko ya bibi sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ya samu mafita a cikin wannan matsalar. Babu wata matsala da Allah ya kaddara ko ya jarabci dan adam da ita face ya sanya masa mafita a kai. Kamar yadda hadisin da Imam Tirmidhi ya ruwaito, Abu Dawud ma ya ruwaice shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba taɓa saukar ma da dan adam wata cuta ba sai da Allah ya saukar da maganinta. Kenan dan ka gane yalwa da rahama da falla na Ubangiji, bai halitta cutan ba sai da ya samar da maganinta. Saɓanin ɗan adam, yakan kirkiri cuta ya yada ta a duniya, sai kuma daga baya a zo ana fafutukan yadda za a samar da maganinta. Kafin a samar da maganin, an rasa adadin rayuka mai yawa. Amma Ubangiji sai da ya samu control na wannan cutan ko damuwar, sannan kuma sai ya jarabce ka da ita. Da haka idan ka ga baka samu mafita ba, kai ne baka bi hanyar da mafitan yake ba, ko baka nemi wanda suka san mafitar ba. In ka nema, sai Allah subhanahu wataala ya kawo maka mafita cikin sauƙi. Haka Allah subhanahu wataala ya sanya mana yayewa a cikin dukkanin wani abin da yake kunci ne a gare mu. Duk abin da ya kuntata maka, so Allah zai yaye maka mutukar ka mai da al'amarin zuwa gare shi. Ina shaidawa Annabi Muhammad shugaban halitta ne, shugaban manzanni ne, sannan bawa ne na Allah, sannan jakada ne na Allah. Allah subhanahu wataala ya cika zuciyarsa da yaƙini da kuma ƙwarin gwiwa da hoɓɓasa, baya gajiya wajen isar da saƙon Allah, baya gajiya wajen tarbiyyantar da al'umma, baya gajiya wajen yaɗa karantar da addinin Musulunci. Allah subhanahu wataala ya turo shi domin ya zama rahama a gare mu baki ɗaya. Sannan ya sanya taqwa, jin tsoron Allah, ya zama shine asas, tushe ne na mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzo Allah zai mu'amalanta, mutum ne ko dabba, matansa ne ko abokansa, manya ne da yara, musulmi ne da wanda ba musulmi ba, manzo Allah yana ƙoƙarin ya kiyaye taqwa, Ya kiyaye tsoron Allah a cikin haƙƙin bayin Allah, a cikin kowane al'amari da aka dora shi akai. Shine asas, shine tushe na rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko shakka babu, Allah subhanahu wataala ya gaya mana abun koyi ya gudana mai kyau, mai matuƙar muhimmanci dangane da rayuwar wannan annabi mai girman daraja da ya kamata kowanne ɗaya daga cikin mu ya riƙa ya yi koyi da shi a dukkanin rayuwarsa. Tunda taqwa ita take ma annabi jagora a cikin mu'amalarsa na yau da gobe, so kai ma abin da ake nema a gare ka kenan, ka sanya taqwa, ma'ana tsoron Allah, ya zama shine dan jagoranka a cikin dukkanin al'amuranka. Shi wannan taqwa, kamar yadda ake magana, Sayyidina Umar ya tambayi Ubayy dan Ka'ab me ake nufi da taqwa. Ubayy dan Ka'ab yake ce masa shi taqwa shine kai taka tsantsan a cikin duk abin da zaka faɗa, da abin da zaka ci, da abin da zaka mallaka, da inda zaka je, da abin da zaka sa, da wurin da zaka kwanta. Duk wannan al'amuran ka kula da shi, ka yi shi gaba gadi. Wannan shi ake nufi da takawa, shine tsoron Allah. In zaka siya, ka san me hukuncin Allah a cikin cinikin. In zaka siyar, ka san hukuncin Allah a ciki. In zaka sa tufafi, Allah ya yarda in sa irin wannan tufafin, ya gwargwaron tufafin ya kamata ya kasance, yaushe ne ya kamata in ci, yaushe ne bai kamata in ci ba, da waye kamata in yi mu'amala, da waye bai kamata in yi mu'amala ba. Duk a nan babun takawa take kai komo a ciki. Da haka sanin kiran sai mutum takawa ita ce rayuwar al'umma gaba ɗaya. Shi yasa manzo Allah ya sanya ginshikin rayuwarsa, ya gina su akan jin tsoron Allah. Sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ashabihi. Salatin Allah da aminci su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa wanda suka goya masa baya har addinin musulunci ya yaɗa abin ƙasa har ya zo mana inda muke a yanzu, wanda su ɗin su ne fitilu dangane da abin da ya shafi ilimi. Duk wanda zai samu ilimi na addini, ko ma wani irin ilimi ne, sai ka samu suna da gudunmuwa wajen abin da ɗan adam ya samu. Hatta wannan addinin, da gudunmuwansu addinin ya zo mana. Da sun ga dama, da sun so, sai su bar alkhairi ya takaita iyakansu. Amma duk abin da za su sauƙaƙa mana ilimi da addini ya zo gare mu, sai da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka aikata. Su suka haddace Alqur'ani a kansu lokacin ba a rubuta shi. Amma daga bisani suka ga ana ta kashe mutane. Lokacin da aka yi yaƙin Hamama, aka kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka haddace Qur'ani sama da mutum 70. Sayyidina Umar ya tunani, ya ce da Sayyidina Abubakar, ya kamata a tattara wannan littafin a wuri guda domin yan baya su ma su samu abin da za su gada, domin in aka ci gaba tafiya a haka, wata za a waye gari babu mahaddaci ko guda ɗaya. Ta ilimin zai yaɗu? Suka yi wannan aikin. Haka nan suka zo suka ƙoƙarin tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Umar dan Abdulaziz, Allah ya kara masa yadda, ya umarni zuwa ga Ibn Shihab az-Zuhri cewa a tattara hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka tattara shi, har gashi hadisan sun zo mana a yau. Ilimi ya tumbatsa a cikin mu. Da haka duk wanda zai samu wani ilimi sai ya yi riko da hasken sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Salatin Allah ya tike zuwa ga sahabbansa wanda suka baya, zuwa ga tabi'ai wanda suka bayan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Mutukar bacci yana nan ga hutu ga jikin dan adam, sannan kuma dare yana matsayin sutura ga aibi na dan adam. Allah subhanahu wataala ya suturta mu. Bayan haka, ya ku yan uwa masu daraja, ya ku yan uwana masu imani, ina mana wasiya da ni kaina mai magana a gaban ku baki ɗaya da mu ji tsoron Allah, mu kuma kula da imanin mu, domin mu sani tsoron Allah ɗin nan shine a ganka a duk inda Allah subhanahu wataala ya umarni, duk inda Allah ya hani, a ga kana iya iyawarka wajen kauce ma wannan hanin da Allah subhanahu wataala ya yi. Domin haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka rayu, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da kyakkyawan misali. Duk inda suke son abu, idan Allah ya ce abu kaza haramun ne, haka za su haɗu su bar wannan abun. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya haramta shan giya, Sayyidina Umar suka dinga bin cikin garin Madina suna fasa tuluka na giya, suna cewa fantahaina intahaina, mun hannu daga barin shan giya har abada. Tun daga wannan ranar ba su ƙara ɗanɗana giya ba har ila yawmil qiyama. Da haka ba a jinkiri cewa sai lokaci kaza wajen bin Allah. Baka da zaɓi, baka da wani lokaci da kai makanka tanaji. Daga lokacin da ka ji hani, ƙoƙari ake a hannu. Daga lokacin da ka ji umarni, ƙoƙari ake ka bi, kamar yadda sahabbai da tabi'ai suka rayu akan haka. Allah subhanahu wata'ala ya karrama mu, ya fifita mu a cikin wannan zamani ta hanyar samar da ababen ƙere-ƙere na zamani wanda ake amfani da su, irin su na'ura mai ƙwaƙwalwa, irin ababen lissafi da ake da su, irin ababen hawa wanda za ka je wuri mai nisan kilomita a ɗan ƙanƙanin lokaci, da irin wayoyin hannunmu da muke mu'amala da su yau. Na daga cikin mafi kyawun abin da aka kirkira a wannan zamani namu shine wayar hannu. Madalla da wayar hannu, matuƙar mutum ya gina ta, yake amfani da ita ta hanyar tsoron Allah da yi wa Allah subhanahu wata'ala biyayya. Ƙoƙarin ya za a yi ka fa'idanta a rayuwarka, ka amfanar da wasu a duniyarka, ka amfanar da wasu don su tsira gobe kiyama. Madalla da mutumin da ya amfani da irin waɗannan ala ɗin Domin su wanda suka samar da irin waɗannan kirkire-kirkire na zamani ba sun yi domin ka ba ne, ba sun yi don ka amfana ba ne, ba sun yi don ka ci gaba a duniyanka ba ne, ba sun yi don ka samu lahirarka ba ne. Amma alkayisu, duk mutumin da yake da dabara, shine wanda yake tanaji ga lahiransa a cikin kowane al'amari. Duk wani abin da ka gani, kai ƙoƙari ka samu wani advantage wanda zai taimake ka a nan duniya, ya taimake ka a lahiranka. Da haka malai ya ce madalla ga dukkanin mutumin da ya sarrafa abin da yake amfani da ita na yau da gobe ta hanyar takawa da tsoron Allah, da hanyar yi ma Allah subhanahu wataala, ya kuma gina ta a hanyar tabbatar da zaman lafiya da aminci a cikin mutane, yaɗa labari wanda zai samar da ƙarfafa gwiwa da ɗora mutane akan tafarkin da Allah subhanahu wataala yake so, ko kuma ya gyara wani abu cikin zaman lafiya da muke nema a ƙasar mu Najeriya da ƙasashen musulmi baki ɗaya. Sannan kai amfani da ita ta hanyar kamewa da kuma jin tsoron Allah da kiyaye ganinka da jinka da duk wani abin da zai janyo maka fushin Allah. Madalla da mutumin da ya sarrafa wayan hannunsa ta wannan fuskar. Sannan kai amfani da ita cikin abin da zaka taimaki mujtama, ma'ana al'umman da kake rayuwa a cikinta, ka kawo gyara a ciki ta hanyar yada ilimi ko nusar da su wani al'amari na rayuwarsu da yake da matuƙar amfani, ko koya musu wata fikira da za su ci abinci, su yi sana'a da su dogara da kawunansu. Madalla ga mutumin da ya sarrafa wayan hannunsa. Sai dai kash, a irin wannan zamanin sai ya zanto irin waɗannan wayoyin hannun sun yi tasiri, sun mamaye rayuwarmu gaba ɗaya. Babu wani janibi na rayuwarmu wanda waɗannan kirkire-kirkiren na zamani wanda ba su mamaye ba. Za ka samu ɗan adam a yau ba zai iya rayuwa ba sai da wayan hannu, ba zai iya rayuwa ba sai da mota, ba zai iya rayuwa ba sai da mashin, ba zai iya rayuwa ba sai da kwamfuta a cikin gidansa. Ko ina sun mamaye mana. Babu ɗan sanda ɗan adam zai iya motsawa ba tare da shi ba. In zai shiga bayi, za ga akwai wannan wayar a hannunsa. Karatu zai yi, sai da waya ko kwamfuta. Haka nan sada zumunci zai yi, zumuncin sai ya nisa, dole sai an yi amfani da waya. Da haka idan ko haka ne, tana da amfani mutuƙa gaya, mutuƙar mutum ya amfani da ta inda ake buƙata. Da haka yau babu abin da mutum zai iya yi ba tare da wayan hannunsa ba, har sai da ɗan adam ya wayi gari a wannan zamanin ya zama shine bawan abin da ya kirkira da hannunsa. Dan adam ya kirkiri wayan hannu, ya kirkiri waɗannan abubuwan na ci gaban zamani, amma yau sai ya zamto maimakon wayar ta riƙa hidimta masa, shi ke hidimta masa. Da yawa yawan mu nan muna riƙe da wayoyi ba mu san amfanin su ba. Mutum na riƙe waya, sai dai kullum ya sa mata data, amma ba za ta iya kawo mishi ₦5 ba. Sai dai kullum ta zuga shi wani abu na saban Allah, ba zai iya amfani da ita wajen yin abin da zai rabauta da shi ba, ba zai yi wani abin da zai ribaci lokacinsa ba. Kaga kenan sama ta koma ƙasa. Maimakon kai ka amfana da ita, sai ta wannan wayan take amfana da kai. Duk abin da za ka aikata, sai abin da wannan wayan ta raya maka ko ta kawo maka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Na daga cikin irin abubuwan da ya kamata mutum ya kula da shi dangane da irin waɗannan kirkire-kirkiren na zamani da ya tasiri a cikin wannan zamanin namu, wayan hannunka. Ka sani a yau babu wani ɗan adam da za ka samu face sai ka same shi, matuƙar ya kai munzalin da za a kwatanta shi da mutum, sai ka same shi ya taɓa riƙe waya a rayuwarsa. Idan kuma bai riƙe ba, za ga a halin da ake ciki yana da buri na ya mallaki waya ɗin. In kuma ka tambaye shi me manufofin shi akan wayar, shi a karan kanshi bai sani ba. Ba shi da wani abun da zai, kawai dai ya bi sauran zamani, wane na da shi, wane na da shi, ya leka wancan shafin yanar gizo gizon, ya leka wancan shafin, ya leka wuri kaza. Abin da muke buri kenan ko da yaushe. Da haka in ka samu dan adam na da wannan, za ga akwai lambobi na mutane da yawa a ciki. Wani ma za ga wanda ke hannun nashi ba guda ɗaya ba ne, zai ɗauke ta duk inda zai je. A duk inda ya samu kansa, in ka laluba za ga akwai waya, baya rabuwa da ita cikin dare ko rana. Dare da rana waya na hannun shi. Yana halin bacci za ga wayan na gefensa, tana ɗan yin ƙara zai motsa, zai buɗe ido. Haka nan da ya farka da rana, abin da yake fara ɗaukowa kenan wayarsa. A cikin yana halin uzuri, za ga yana yin wannan uzurin yana danna waya. Yana halin ba abin da yake yi, za ga maimakon ya ɗauki littafi, sai ya ɗauki wayansa ya riƙa dannawa. Abin da ake yi kenan ko da yaushe. Wanda sai ya zamto wayan hannu a yanzu ta maye mana gurbi irin yadda Alkur'ani ya maye gurbin rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin alaƙar mu da wayar hannu, irin ta sahabbai suka kulla tsakaninsu da Alkur'ani mai girma a wancan zamanin. Duk inda sahabi yake, za a ga ya yake, yana ƙoƙarin neman ilimin addini ne, yana ƙoƙarin karanta Alkur'ani ne, yana ƙoƙarin neman wata sabuwar fa'ida ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. So a yau maimakon Alkur'ani sai muka yi nisa da shi, sai muka koma wayan hannunmu, da ita muke shugul ɗinmu. Yau da gobe ta sa hatta mutum in yana tsaye za ga waya yake dannawa, yana halin tafiya yana danna waya, yana cikin gida za ga da waya a hannunsa, aiki yake da waya a hannunsa, a makaranta yake da waya a hannunsa, akan hanya akwai waya a hannunsa. Kai hatta a wurin biyan buƙata, mutum ya shiga ban ɗaki, za ga yana biyan buƙata yana danna wayarsa. Yana ban ɗaki, a wurin da ya kamata ya tattara hankalinsa Ya tama Allah godiya bisa ga ni'imar da Allah ya bashi, yana biyan buƙata salin alin. Wani baya iya samun wannan daman sai an sa masa roba, bai ma san yayi ba sai idan roban ta yi nauyi, likita ya zo ya cire ya canza masa da wani. Amma irin wannan lokacin, a wannan lokacin sai ga wani ƙarshen ta abin da Allah ya haramta masa ma yake kallo. Yana kallon yanar gizo-gizo, yana kallon irin feji da tsiraici da abubuwan da Allah ya haramta masa. Saboda mene? Yana cikin ni'ima, bai san abin da Allah ya masa na wannan ni'iman biyan buƙata din ba. Kaga kenan yan uwa, akwai buƙatar lallai mu nazari. Shin wannan wayar, kai nazari akan ta, da amfani da aka san haka, wanne yafi yawa cikin abin da take baka a cikin rayuwarka? Dole kana buƙatar ka gane wannan, domin wayar hannu ta zama illa, ta zama fitina a gare mu. Saboda yadda muke shagaltuwa da wayar hannu, aure da yawa ya mutu a irin wannan zamanin namu. Sai ga an ɗaura aure kamar za a haɗiye juna tsakanin miji da mata lokacin da ake waje, amma da an shiga gida ana yin wuta ɗaya biyu sai ka nemi wannan soyayyan ka rasa. Me yasa? Saboda wannan wayar da muke amfani da ita yau da gobe. In ya shigo gida ba zai iya haƙura da wayan ije ba, ya ba mai ɗakin shi lokacinta, ya saurare ta, ya ji abin da take so, su tattauna don su fahimci kan matsaloli kuma su tsarin da za su zamantakewa su na yau da gobe. Amma ko da yaushe yana mata magana tana chat, ko kuma shi yana buƙatar tattaunawa da ita, ya san wani hali gidan shi yake ciki, ita kuma ba ta da wannan lokacin, tana TikTok, tana Facebook, tana Instagram, tana sauran shafuffuka marasa amfani a duniyarta da lahiranta. Wannan kuma sai ya riƙa hassala juna, sai a riƙa samun nisanta, har a kai matakin da namiji zai iya buƙatar matar shi ta ce ita ba wannan maganar. Saboda mene? Saboda tana amfani da wayar hannu. Kar kuma ka ɗauka ana ƙulla sha'anin duniya ai lahira ne a cikin wannan wayar hannu. Babban abin takaicin, ba duniyan babu lahiran, ba ta samun ko kwabo da wannan wayar hannun ba, kuma ta iya samun lada ko kwara ɗaya ta hanyar wannan wayar hannun. Sai dai ta yi chatting da wancan, babu alaƙa, ba dangin iya babu na babu tsakaninta da shi. Wani lokacin har ta ƙulla mu'amala ta masha'a. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Wannan yana daga cikin illolin wayar hannu. Lallai kenan ya kamata yan uwa mu kula. Na daga cikin mafi illar wayar hannu ya ce mana, za mu ga hatta a wurin ibada, sauke nauyin da Allah ya wajabta mana na ibada a masallatai, sai ga mutum ya zo masallaci na danna waya. A wurin ibada din sai ga dan adam na danna waya. Wani lokacin abin ta kai ce har ranar Juma'a liman na khutba, mutum ya ciro waya yana dannawa, yana chatting. Dan awannin da zaka ba wa mahaliccinka ka gana da shi, musamman irin wannan ranar mai tsada, dan adam yana shagaltuwa da wani abu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza qala li sahibika ansut, ay idza qulta li sahibika ansut wal Imam yakhutub faqad lagauta. Ka ce da dan uwanka yi shiru liman na khutba, abin da kai lagau ne. Wanda kuma yayi lagau ba shi da Juma'a, haka manzo Allah ya faɗa. So waɗannan abubuwan da kake gani kamar ba magana kake ba, shi ma tattaunawa ne, saboda wani abun kake karantawa. So ake ka tattara hankalinka da tunaninka ka ba liman, ka ji wani saƙo ya zo da shi ya isar maka. To amma da yawa sai mu tashi babu wannan. Gashi abin da Allah ya jarabce mu, ko in ce gashi abin da wannan waya nan ta zo man da shi na jarrabawa, shine da wahalan gaske ka buɗe har ka rufe datanka ba ga wani abin da zai janyo maka fushin Allah ba. Saboda mene? Ƴaƴan musulmi sun canza daga tarbiyyar mu na Hausa Fulani. Kowace ta shafi ta zaɓi ta yi shiga na tsiraici, ta hau saman TikTok ta kunna waƙa tana rawa, kashinta a buɗe, jikinta ko ina a bayyane. Mu kuma samari, shedan na yaudaran mu, yana ruɗan mu, muna ganin ba mu da hanyar samun farin ciki sai ta wannan hanyar, har mutum ya fada ya rabu da imaninsa ba tare da ya sani ba. Allah subhanahu wataala ya tsare mana imanin mu. Allah ya gyara mana zakatan matasan mu baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu sarrafa wannan wayan ta inda za ta amfane mu. Da haka ya ku yan uwa, ku sani ya kamata ko da yaushe idan bature ya al'amari ka sa ido ka kalla. Mutukar wannan abin yayi saboda kai ne, to tabbas sharri da illan da ke cikin ya fi alkhairin sa yawa. Idan yayi saboda kanshi ne, to za ka samu wannan abin shi ba zai ma kansa mugunta ba. So amma kai ka sani za ta yi zai maka sharri ta wani fuska, saboda su dama can su a shagalce suke, ya alamuna zahiran min alhayatid duniya ne, su kawai rayuwar duniya suke bauta mawa, ba su da wani target game da lahira, saboda sun cika addinin su da burace burace. Ko da yaushe faɗin su shine lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Amma Allah ya ce tilka amaniyun. Da Yahuda cewa yake ba mai shiga aljanna sai ba Yahude. Shi yasa ba za ka taba ganin yana ma wani tallan ya zo ya shiga addinin Yahudanci ba, ba za ka taba gani ba. Ko da a ce mahaifiyarka ba Yahudiya ce, mahaifinka ba Yahudiya ce, mahaifinka ba wani yare ne da wani addini ne daban, ba su damu da sai ka shiga addinin su ba, saboda suna ganin addinin su kawai dan gida ne, na gado ne. So kai a matsayinka na mai hankali, me ya kamata ka yi? Ba sa tunanin ci gaban ka a cikin duk abin da za su kawo, sai ka sarrafa shi. Yanzu ga irin loudspeaker, ga su kyamara da suka yi, ai ba sun yi saboda kai ba ne, amma mai hikima sai ya sarrafa shi cikin bin Allah da sadar da umarninsa da yadda zai rabauta ya samu mafita a gaban Allah gobe kiyama. Da haka ya ku yan uwa, ku sarrafa wayoyin hannunku Ta hanyar amfanin duniya da lahira. Ka yi ƙoƙari harkan cinikayyanka da harkan abubuwa mai amfani wanda za ka samu karuwa a duniya da lahira, ka yi amfani da ita. Kar ka sarrafa wayan hannunka wajen ganin ka ci mutuncin wani, kamar yadda yau ake a social media. Da mutum ya fito ya yi magana, wani sai ya ga suratul Fatiha ba zai iya karanta ta daidai ba sai kai mai gyara bakwai. Amma malami na yin magana, shi da mutum na farko da zai fara yin tagging shi, tagging malamin nan ya yi magana akan abin da ya faɗa. Babu abin da ya sani dangane da masailuddin, rabon shi da makaranta kila tun yana yaro da iyaye suka sashi a islamiyya, amma malamai da sun yi magana zai zo na cin mutuncin su. Haka nan babu gaira babu dalili mutum zai kirkiri magana ya zo ya faɗa, bai da wata hujja da zai kare kansa, ya faɗa a cikin wannan social media din, ko ya wani kazafi, ko ya masa kage, ko ya ɓata masa suna, ko ya ci mutuncinsa. Kaga duk wannan sharri mai illa ne. To kai ƙoƙari kai da kake amfani da shi, kar ka sake ka yaɗa wani abin da baka da tabbas akai. Duk abin da zaka faɗa ya tabbata kana da tabbas akai, kana da ilimi da masaniya cikakke akai. Sannan ilimin nan kar ya zanto kana dogaro social media ne shine source na samun ilimin ka. Zaka halaka a cikin irin wannan so da yawa. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Saboda haka mu sani mu'amalar mu da waya, har malamai suke ganin watakila wannan ayar Allah subhanahu wataala yana nufin dan adam din wannan zamanin ne, da Allah subhanahu wataala yake cewa: "Man yashu an dhikrir Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin." Duk mutumin da ya kau da kai daga barin ambatan Allah, kamar yadda a yau muka nisanci karanta Alqur'ani, muka nisanci azkar, da safe za ga wayar hannun mai ita muke fara ɗauka mu duba, in dare yayi in za mu kwanta bacci ita ce ƙarshen abin da za mu yi mu'amala da ita. A kowane babi mun nisanci addu'a, mun nisanci ambatan Allah, mun nisanci karanta Alqur'ani da neman ilimin addini. To malamai sai suke jin tsoron kar ya zo wannan ayar tana magana akan mu ne. Duk mutumin da ya kau da kai daga barin ambatan Allah, ya daina tintintini game da addininsa, ya daina bibiyan tafarkin magabata, to lallai Allah subhanahu wataala ya yi alƙawarin zai sanya masa qarin daga cikin shedanu, zai sanya shedan ya zama shine abokinsa. Shi zai riƙa baka shawara, shi zai riƙa baka fatawa, shi zai riƙa dora ka akan al'amuranka na yau da gobe da ya shafi duniyanka, da ya shafi lahiranka. Daga nan kuma kanka waye gari sai ga dan adam ya halaka, sai a nemi imani ko da ƙwayan zarra a zuciyarsa a rasa. Saboda mene? Mai bashi fatawa, mai bashi shawara, mai dora shi akan kowane irin tarbiyya ya zama shedan ne. Babu wani alkhairi da yake ratsa zuciyarsa. Zaka samu dan adam a yanzu yana leƙa wayar hannunsa fiye da yadda yake leƙa komai da yake da alaka da addini. Wannan shine babban abin takaicin. Da haka ƴan uwa musulmi, lalle ya kamata mu yi makan mu qiyamul layl, mu yi makan mu faɗa, mu yi makan mu nasiha, mu yi makan mu wa'azi, mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu, mu zama silar canza al'umman da muke rayuwa a ciki ta hanyar amfani da wayoyin hannunmu. Su wanda suka kirkiri wannan al'amarin yaƙar mu suke yi ta ko ta kowane fuska. Yau idan ka ɗauki misali dangane da yaƙin da ake tsakanin Palestine da Isra'ila, za ga halin da aka samu. In ka zo ka yi rubutu akan abin da ya shafi goyon bayan Palestine, za ga me suke yi? Sai su rufe account ɗinka gaba ɗaya, su hana ka wannan damar. Ko da yaushe ba su ba da labarin abin da yake faruwa na gaskiya ba, sai abin da yake tabbatar da nasararsu game da wannan rigimar da ake yi, sai ƙoƙarin su nuna ma duniya cewa al'ummar musulmi 'yan ta'adda ne gaba ɗaya. So kai wani yunkuri kake dangane da wannan? Wani tunani muke dangane da yadda za mu gyara wannan ko mu ba da gudunmuwa? Ga ƙannu masu tasowa, kana gani sun saki layi. Kowa da ya taso burin shi za a san shi a duniya ta hanyar da ya dace da ta hanyar da bai dace ba. Ya fara comedy, shikenan, kafin ka duba kan kai lura, shikenan ya tafi wani babin can daban. So mu riƙa amfani da wayoyin hannunmu wajen isar da sako. Kar ka damu da cewa sai ka ja aya ko hadisi. A'a, ka zo ka yi magana da abin da yake waƙi'i, wanda experience ɗinka na yau da gobe ya baka masaniya akan illarsa da matsalarsa, don ka gyara ɗabi'a daga cikin ɗabi'o'inmu na yau da gobe, musamman 'yan uwanmu mata matasa, wanda shaidan yake musu busa a kunne, suke biyo masa, suke ganin hanyar da zaka iya jan hankalin ɗa namiji ko kuma kai shura a wannan zamanin shine kai amfani da kafofin sada zumunta ta hanyar bayyana tsiraici da kuma rairayi a TikTok. Sannan magidanta, mu yi ƙoƙari mu sanya tsari a cikin mu'amalar mu da zamantakewar mu. Wayar hannunka ya zanto tana da ka'idarta, tana da lokacin da za ka yi amfani da ita. Iyalanka suna da nasu haƙƙin, suna da lokacin da za ka kula suka saurare su. Komi ka sanya mishi ka'ida. To daga nan sai ka tsara gida, ka tsara usra lafiyayya wanda addini zai alfahari da kai, alfahari da wannan usra din. Ka sa ido akan karatun 'ya'yanka, ka sa ido akan dukkanin abin da yake da alaka da ci gaban rayuwarsu da ci gaban rayuwanka kai ma din, sai kuma ka rabota gobe kiyama. Wannan wayar hannun ta yi faɗi, ta tafi kowane ɓangare na rayuwarmu. Na farko, ta tafi ɓangaren abin da ya shafi iliminmu na zamani, ta shafi ilimin addini, ta shafi zamantakewar mu, Kai, ta shafi duk wani abun da kake iya hangowa a rayuwar yau da gobe. Amma kowane ɓangare akwai koyarwa na addini da ya kamata kai ta'ammuli da ita. Saboda haka, kaɗan daga ciki, ita wannan wayar hannun, abin da ya dace maka amfani kai a karan kanka ɗaya kai kai kaɗai shine za ta iya kusanto maka da abin da yake nesa da kai. Abin da yake nesa da kai, wayar hannunka za ta iya kawo maka shi kusa, sannan ta biya maka bukatunka na gaggawa. Yanzu nan kana neman wata matsala, za ka yi searching da ita, ka nemo wannan matsalan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ta fuskar ilimi. Kana son ka tura saƙo, za ka yi amfani da ita yanzu ka isar da saƙon ka ya nesan duniya. Za ka yi amfani da ita a ɗan takaitaccen lokaci za ka yi wannan. Sannan wayar hannun nan naka za ta iya kawo maka labarai kana zama inda kake cikin sauƙi kuma da sauri, ba tare da ka biya ko sisi ba, banda data za ka rabu da shi. Sannan kuma wannan wayar hannun naka za ka iya bibiyan cikin gidanka, wani rayuwa take faruwa, ke faruwa a ciki, ayyukanka da kake gudanarwa da cikin abubuwan da aka ɗora maka na gudanarwa a wurin aikinka, duk za ka iya amfani da wayar hannunka ka bibi wannan. Sannan ita wannan wayar hannun za ta iya tabbatar maka, ta kawo maka duniya da kake rayuwa a ciki. Za ka kula da ayyukanka ne da gobe da ita, kamar kana cikin gida wasu abubuwan suke faruwa. Za ka yi amfani da ita wajen siya da siyarwa kana kwance a ɗaki. Sannan za ka iya amfani da ita wajen ba da haya ko kuma ƙulla wata mu'amala ta yau da gobe da sauran abubuwa makamantan wannan. Na daga cikin amfanin da za ta yi mana idan muka ɗauke shi a dunkule gabaki ɗaya shine mu yaɗa karantarwar addinin Musulunci ta hanyar gyara tarbiyyar 'ya'yanmu da ƙannenmu masu tasowa. Sannan za ka iya duba mara lafiya ta hanyar wannan wayar hannun da take hannunka. Za ka taimaki maƙwabcinka da ita yayin da ya samu kanshi a ƙalubale ko matsala. Kana iya amfani da ita ka nemo masa ɗauki ko agaji daga wanda suke nesa, su zo su kawo masa ɗauki cikin sauƙi za su yi wannan. Sannan za ka yi amfani da ita wajen sada zumunci na iyayenka ne da masoyanka, da tambaya akan halin da abokanka suke ciki, musamman lokacin da ziyara ya yi nisa. Wane yana nisan tafiya, akwai kilomita tsakaninka da shi, akwai tazara na gari tsakanin kai da shi, ga kuma yadda rayuwa ta yi tsada. Kana sa kati na ɗan takaitaccen lokaci zaka kira ka zo, wani hali suke ciki, me ya matsalar su, wani irin gudunmawa ko taimako suke buƙata. Kana zaune a inda kake zaka iya aika musu da wannan taimakon. Duk wannan abubuwan suna daga cikin abin da za mu yi da shi. Sannan zaka iya sanin labarai sababbi wanda suke faruwa a duniya, kana zaune zaka samu wannan da abin da yake kai komo a duniyar da kake rayuwa a cikinta gaba ɗaya. Sannan na daga cikin amfanin da wayar ka za ta yi maka ta fuskar ilimi shine ita wannan wayar da ke hannunka kowane babi na ilimi ta tattara. Duk wani fanni da kake karanta ko kake son ka samu saniya a kansa, akwai ta a cikin wannan wayar naka na hannu. Da haka sai ka binciki masana a wannan suna maka ya ake bincika, ya ake bibiya. Wannan ilimin na duniya ne, ko na zamantakewa ne, ko na tattalin arziki ne, ko na likitanci ne, da sauran makamantan wannan. Kawai abin da kake buƙata, ka yi nuni da hannunka, kana dangwala hannunka ko ka rubuta abin da kake nema, sai ta kawo maka wani abin cikin sauƙi. Za ka yi iyo a cikin kogi na ilimi mai zurfi, mai faɗi, wanda kila saboda talauci ne da gobe za ka iya mallaka wannan littafin ba, amma da wayar hannu za ka samu wannan ilimin kana kwance a ɗakin ka, baka je ko ina ba. Shin to tambayar a nan shine, muna amfani da wayoyin hannunmu ta wannan fuskar, ko ba ta nan muke amfani da ita ba? Muna karuwa da ita ta fuskar fara da iliminmu na zamantakewa, da iliminmu na rayuwa, da iliminmu na lahiranmu gaba ɗaya, ko ba mu amfani da shi, ko sanin rayuwar da zamanin da muke rayuwa a cikinsa? To idan baka yi, ya kamata ka fara. Idan ko baka da buƙatar waɗannan, to ka sani karamar waya ta wadace ka dan ka tsira da imaninka da mutuncinka. Karamar waya wannan da zaka kira a kira ka ya wadatar, baka buƙatar sai ka sai data kana kallon wasu abubuwan da bai dace ba. Saboda haka yan uwa, a taƙaice wannan wayar hannun ta zama mana komai a jinin jikinmu. Ko da mun ce za mu rabu da ita, ba za mu iya rabuwa da ita ba. Kawai abin da nake kira zuwa gare mu, lalle ya kamata mu yi ƙoƙari ya zamto amfanin da wayar hannu take mana ta fuskar janyo mana alkhairi a duniya da lahira ya rinjayi shirin take janyo mana. Sannan kuma mu zama masu yawaita istighfari dangane da abin da muke gani ba bisa ga kasdi ba ko bisa ga dalili. Sannan kuma ku sani, musamman masu 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata da ƙananan yara da ake ba su manyan wayoyi, akwai wasu lambobi ko wani tsare-tsare da ake bi wajen a kulle irin shafuffuka da suke kawo irin waɗannan baɗalar da suke koyar da harkan tsiraici da ɓata tarbiyya na yara da nesanta mu daga addinin mu. Idan muka tambayi masana, sun san irin wannan, suna danna wayoyin za su rufe musu wannan. Ko da sun yi ƙoƙarin su bibi irin wannan shafukan, ba za su riski wannan ba. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da irin wannan salon ba tare da yaran sun sani ba. Karɓi wayar kamar zaka gani, samu wanda yake da masaniya akan wannan, ya shiga duka ya rufe irin wannan site ɗin. Mutum zai ta lalibe ba zai gani ba, sai dai ya gani a wayan kawaye ko kuma idan ta canza waya ko ya canza waya. Amma kulle kai da 'ya'yanmu suke a ɗaki ɗin nan, suna zaune a ɗaki, Sai awa 4 ko 3 suna kwance, kana ganin kamar karatu take ko wani abu. Allah kaɗai san me rigima da ake a ƙasar Palestine. Ya Ubangiji, muna roƙonka, Allah ka ɗauka musulunci da musulmi, Allah kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka ba mu nasara akan makiyanmu. Duk masu neman kairi da rushe wannan addinin, ya Ubangiji, kai maganin su. Allah, bayinka ne, ba su gagare ka ba. Ya Ubangiji, kai yanda ya dace da su, ya Allah. Ya Ubangiji, duk masu hura wannan wutan da masu ƙoƙarin sai an ga bayan yan uwan musulmi, ya Ubangiji, ka ga bayan su, ya Allah. Ya Ubangiji, karkato da hankalin al'ummar musulmi, mu dawo cikin hayyacin mu fahimci cewa wannan rigiman da ake yi ba wai rigima bace ta wurin zama, a'a, rigima ne ake tsakanin ƙarya da gaskiya, tsakanin addinin musulunci da kuma kafirci. Ya Ubangiji, a duk inda musulmi yake, Allah ka ɗaukaka shi, Allah ka sausa mana. Allah, kowa akwai abin da yake gudanarwa na alkhairi a cikin rayuwarsa, Allah ka sanya masa hannu a ciki. Allah ka yi buɗe a cikin harkokin kasuwancinmu, ka sanya mana albarka. Allah ka yi riko da hannayenmu. Allah ka raba musulmi da bashi. ثم اعلموا عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال عز من قائل سبحانه: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال المصطفى صلى الله عليه وسلم: من صلى عليه واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر صحابته صلى الله عليه وسلم أجمعين، وأنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وجنبنا عما نضل ونطغى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واذكروه واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا لصلاة قانتين يرحمكم الله.